176 mun tsaya inda Umar ya ritsa Zera a ɗaki, yana so ya faɗa mata wata magana da ta jima tana masa ‘'yar ɓuyalle. Idan yana so ya faɗa mata, sai ta zalle. Ku yi haƙuri da rashin kawo shirin akan lokaci. Zazzaɓin da ake ta fama da shi ne dai, na ji ana cewa wajaje da dama ana fama da shi, shine ni ma ɗan ritsa da ni a yan kwanakin nan. Amma dai yanzu alhamdulillah da ɗan sauƙi. To na ɗan fara ma dai, na ɗan yi nisa ne ma dai abin ya same ni, shine yanzu na ɗan ɗora bisa comment da wani akan nuna damuwarsa akan yadda shirin bai zo akan lokaci ba. Shine dai ya ɗan bani ƙwarin gwiwa, na ce kai, a tunda dai da sauƙi, insha Allah ban ɗan daure wannan na ƙarasa shirin na yi shi, shine na kawo shi a wannan lokacin. Na gode sosai da kasancewa da ni.
Umar zai yi magana kenan ya ce sai ga Laila ta shigo, ta buɗe ƙofa ta yi sallama. Sai ta ce, "A ku yi haƙuri fa." Sai ya ce, "Ma ba kuma Laila, shigo mana." Ta shigo, ya ce, "To ni zan wuce ɗakin karatu," ya faɗa wa Zera haka. Suka gaisa da Umar ɗin sannan ya wuce. Ta ce, "Barka da zuwa Laila." Ta ce, "Na gode rabin raina. Kamar dai ban zo a lokacin da ya dace ba. Na zo lokacin da kamar kuna tsaka da tattauna wani abu." Ta ce, "A'a, ba komai, kin zo akan lokaci. Ke ne mako kika zo lokacin da ya dace." Ta ce to, ta samu waje dai ta zauna. Ta ce, "Yauwa, faɗa min me ya faru." Sai Zera take cewa, "Ni fa gaba ɗaya na shiga ruɗani ne gaba ɗaya." Sai ta ce, "Yauwa, faɗa min dai tun daga farko. Tun wancan lokacin ma mun yi akan zaki faɗa mun, ba mu samu dama ba wancan lokacin. Saboda haka yanzu faruwar mu tun daga farkon zancen." Zera ta ce, "Eh, amma wancan lokacin na yi tunanin wani abu ne daban, amma yanzu kuma na gano cewa ba haka ba ne." Laila ta ce, "Me ya faru ne? Umar ya faɗa miki wani abu ne ko wani abu mummuna ne ya faru? Faɗa mun ma." Zera dai ta yi shiru, can kuma sai ta juya ta je ta ɗauko wannan zoben. Ta zo ta ce, "Kalli zoben da Umar ya siyo mun." Ta ce, "Kai kai kai kai, wannan zoben Umar ne ya siyo miki wannan zobe mai tsadan gaske haka?" Tana faɗa tana dariya, ce, "Kai, amma yana da matuƙar kyau fa." Sannan sai ta ɗago kai ta dube ta ce, "Na fuskan ki haka na ga kin yi shiru, kada ki ce min baki karɓi wannan zoben ba." Zera ta ce, "Mm." Ta ce, "Iye." Ta ce, "Haba Zera, ya za a yi ki kalli mutum ya ɗauko wannan abu mai tsada ya baki, amma har ki iya kallon idonsa ki ce masa ba za ki karɓa ba?" Zera ta karɓi zoben, ta je ta sauri ta ajiye a durowa, ta zo tana ce mata, "Ni fa na kasa gane take-taken sa wannan karan, wasu abubuwan idan yana ni gaba ɗaya ma tsoro ke bani." Ta ce, "Kai, amma ni gaskiya bai kyauta ba. Ni har kina ji ma kin ɓata min rai wallahi, amma dai yanzu mu zauna mu ga me ya kamata mu yi akai. Na san dole zai ƙara zuwa ya baki wannan zoben, saboda haka dole ne mu san yadda za mu yi wani abu domin ki gyara wannan kuskuren naki." Ta ce, "Me yake nufi? Gaskiya a'a." Ta ce, "Ban gane me yake nufi da a'a ba. Dole ne fa ki karɓi wannan zoben. Sannan ya kamata fa ki gane cewa Umar yana son ki, sannan kuma ke ma kina son shi." Ta ce, "Me yake faɗa haka Laila?" Ta ce, "Eh mana, ke ba kya gani ne? Wani alamu na soyayya duka ya bayyana a tare da ku. Ki tsaya ki duba mana ki ga, alamu ne kawai na so, kuma yana son ki kuma ke ma kina son shi." Ta ce, "A'a Laila, ko shi kenan dan ya bani zobe? To fa akwai dalilin da yasa ya bani zoben, ke ma baki tsaya ma kin ji ba." Ta ce, "Ba wani dalili, dalili ɗaya ne kawai, shine so."
Zera kawai ta fara kaɗa kai kai, can kawai ta tashi ta fita. Laila tana fita tana, "Zera, Zera." Bangaren Alif ko ita kuma waya take yi da Mr. Hilmi, tana ce masa, "Na yi iya ƙoƙari na fa domin na san ma menene a cikin file ɗin. Na gaya maka amma ka kasa fahimta. Na yi iya ƙoƙari na domin ganowa, amma dai yanzu haka ma." Sai ta hango Nihat yana tahowa, sai ta ce masa, "Ba zan iya magana ba yanzu, za mu yi anjima." To kai tsaye ya nufo inda Alif ɗin take, sai ga Aisha ta zo ta ce, "Nihat." Sai ya juya, ta ce, "Na gama shiri fa, ya kamata mu tafi." Ya ce, "To rabin raina, mu tafi ko?" Sai ya juya wajen Aisha ɗin, amma yana juyawa yana kallon Alif ɗin. Can sai Aisha ta ce wa Alif, "To mun tafi, sai anjima." Jijjiga mata kai kawai ta yi. Na shan shayi a kicin. Can sai ta ce wa Hadiye, "Ke ma ki zubo mana kofi da in ya so sai mu sha tare." Ta ce, "To shikenan." Sannan sai ta ɗauje ta ɗauko kofi ta dawo. Sai Mamu Zayin take cewa Hadiye, "Ina so zan canza kayan ɗaki na ne, amma ya kika gani?" Sai ta ce, "Eh, yayi kyau. Har kin gaji da kayan ɗakin naki ne?" Ta ce, "A'a, kawai dai ina so zan ɗan caccanja su ne domin na san ɗakin zai ƙara kyau." Ta ce, "Eh, ya kamata." Tana ɗan kurɓan shayi, sai Hadiye ta lura da ita, sai ta ce mata, "Ya dai anya kuwa kina lafiya?" Ta ce, "Eh, ina lafiya, me yasa kika tambaya?" Ta ce, "Ai idan da zarar ba kya jin daɗi to duka gidan ma canjawa." Ta ce, "Haka ne, amma kar ku damu, ina nan lafiya ƙalau." Sai ga Alaf ta shigo, sai ta ce mata, "A dama kina gida ne?" Ta ce mata, "Eh, na yi tsammanin ai har kin fita ma." Ta ce, "A'a, yanzu dai nake so zan fita ɗin." Ta ce, "Yayi kyau." Ita kuma Mama Hadiye ta ce, "To ni zan fita." Sai ta fita abinta. Daga nan kuma sai ta zo kusa da ita Alaf ɗin take cewa, "Ya dai mama, kina fushi da ni ne? Na zo ne domin in daidaita komai tsakaninmu." Sai ta dube ta ce, "Me zaki daidaita?" Sai Alaf ta ce, "Wai mama, me yasa ne?" Ta ce, "Me yasa me?" Ta ce, "Me yasa ba kya kallon abin da nake nuna miki?" Ta ce, "To me zan kalla? Ke ce dai ya kamata ki kalli abin da nuna miki, saboda ni abin da nake nuna miki shine abin da na gani, shine kuma abin da na ci. Shi yake ya kamata ki fahimta. Amma ke kuma fa?" Ta ce, "Amma mama ya kamata a ce." Ta ce, "Me zan fahimta akan wannan maganganun naki da bashi da tushe? Mutum ban ma kalla ba ballantana ma na fahimta. Kawai wannan tunani ne kawai irin naki." Alaf za ta sake magana sai Jibril ta shigo ta ce, "A ku yi haƙuri fa, na zo da zan ɗan ɗebo wasu abubuwa kaɗan ne, zan fita, ba zan dame ku ba." Sai ta ce, "A Jibril, ki yi abinki a hankali," in ji Muzayyin. "Kawai ki komai ki a hankali, dama magana ce kuma mun riga mun gama." Ta ce, "To to to." Sai ta ce mata to. Alaf ta ce, "Shikenan, dama ni na tafi."
Ta ce to a dawo lafiya, ta fita abinta. Ya kuwa ta biyo Zera tana ce mata wannan fa wani abu ne ni da ya ban mamaki sosai, amma dai tunda kin hakikance akan ba za ki karɓa ba, faɗa min dalilin naki da yasa ba za ki karɓa ɗin ba. Sai ta ce eh, ba zan karɓa ba saboda abin nan yayi ne duka saboda Alef, saboda abin da Alef ta ce ne kawai shi yasa yayi. Oh, sai ta ce a wannan gaskiya ni bai ishe ni a matsayin hujja ba, ni ki daina mamun batun Alef ko wani abu daban. Wannan dai shine ni abin da na ji kuma na faɗa miki, in ji Zera. Sai Lila ta ce to shikenan, mu je akan abin da kika faɗa din ma. Sannan sai ta dafa hannunta akan ƙirjin Zera ta ce to faɗa min abin da nan wajen kuma yake faɗa miki, faɗa min. Sai ta shiru, Zera dai tana rarraba idanuwa.
Ce baki da ta cewa ko ai baki da abin da zaki faɗa, sai da ki shiru. Amma ni ba mu bar wannan tsagin tukuna. Da zarar mutum ya kamu da sanki, to za ki kalli wasu abubuwa daga halayyarsa suna canjawa, sai rinka yin wasu abubuwa domin yi maki bazata. Zera ta ce bazata? Ita shiru ta ce eh, yana yi min wasu abubuwa na bazata, amma kuma bana tunanin cewa domin ni yake yi. Ta ce to in ba domin ke yake ba don wa yake yi? Ke ce in ba ke ba to a wacce ce zai yi? Duk da ma dai auren kwantiragi ne, amma ai ke matarsa ce.
Haka dai kike faɗa Laila, amma dai ba haka abin yake ba. Take cewa kowa fa cewa yake yi Umar ya canja. Umar ya canja fa, ba kamar yadda yake rayuwa yanzu ba. Ta ce haka ne, Umar ya canja, amma dama irin haka tana iya faruwa, yana iya canjawa. Ta ce eh to shikenan, mu zo mu ɗauko rayuwar Umar ɗin gaba ɗaya, wanda in sani kika sani, sai ki faɗa mu wani lokaci ne ya koma kamar haka. Kar ki damu, Umar ya riga ya sauya kuma ke ce kika sauya shi. Ita dai ta waje ta samu ta zauna Zera, sai take ce mata shi fa duk wannan abubuwan da yake faruwa shi yana yi ne domin Aisha, ni kuma ina yi saboda babana, saboda haka ba wani abun da ke tunani. Ta ce oh, haka kika ce? Ta ce to Umar san ki yake yi. Ta ce kai Laila, wace irin magana kike yi haka? Da Allah ki bar irin wannan maganar. Ta ce ah to duk mutumin da ya so miki zobe me yake tunani a gare shi? Tabbas san ki yake yi, zan faɗa zan ƙara faɗa, san ki yake yi. Ta ce a'a Laila. Ce okay to shikenan, tambaye ki yanzu, idan kina son abu a wajen Umar kika tambaye shi me yake ce miki? Ta ce abu kuma? Ta ce ni bana roƙon shi abu. Ta ce a'a, idan kina so abu ko ma menene, idan dai kika ce ke sai yake buƙata, me yake ce miki? Ta ce a'a, ni fa gaskiya ba zan iya tuna wani abu ko wani abu, ni ba wani abu da nake buƙata gare shi. Ta ce okay to yanzu ki tambayi wani abu a wajen shi sai mu ji me zai ce miki. Ta ce a'a haba Laila, mu fa ba yara ba ne, ta za mu fara irin waɗannan abubuwan? Ta ce oh, ni fa ƙawarki ce, ki duba fa yanzu kira na kika yi, baki san aikin da nake ba na taso na zo, amma ina gaya miki magana kina kamar ko zan cutar da ke ne. Abin da nake so ki gane, wani abu za ki tambaye shi sannan kuma sai ki ji me zai ce, kuma san samu ma ki duba abin da ko bai cika son sa ba ki ce shi kike so. Ai na san kin san abin da yake so da baya so. Ta ce a'a, ita ban san sani ba. Ta ce a'a, kin sani mana, ko ma dai menene ki gwada tambaye sa. Ta ce to amma in ya gane fa? Ta ce ta ya zai gane? Ta ce to yanzu dai ba haka ba Zira, me kike tunanin cewa zan tambaye shi? Zira ta ce, Laila ta ce abin ya zama wanda wani abu wanda ba zai taɓa yadda ba, wanda zai wahala ya yadda, in ya so sai mu kalli ya zai yi. Ta ce Laila, babu wanda ya isa ya saka Umar yin abin da bai ga dama ba. Ta ce ai a duniyar nan ba abin da yake saka mutum ya yi abin da bai ga dama ba ko abin da baya so ko abin da bai niyya ba shine so. Duk so ba abin da baya sakawa. Zira dai ta yi shiru. Okeshi da Hadiye ne a kicin. A Baba Okeshi ke cewa a kin san sunan waɗannan jaruman? Ba ki kallo hoton. Sai ya ɗago kai sai ya kalli gaba ɗaya ta hankalinta ma ba akan shi yake ba. Sai ke ce mata Hadiye, Hadiye, sai ta ce um. Sai ce ya dai me yake damun ki, ko baki da lafiya ne? Take cewa lafiya ta kalau wallahi, kawai ina damuwa akan Mamu Zayin ne. Ya ce me ya same ta, ba ta lafiya ne? Ya ce a lafiyan ta kalau, kawai dai na lura tana cikin fushi ne. Ya ce ƙwarai, ni ma na ɗan lura da hakan. Ta ce kuma na san ba zai wuce Alif ba. Ya ce tabbas ita ce. Alif nan ban san me yasa take wahalar da wannan matar ba. Ta ce ai Alif nan gaba ɗaya tana da wuyar sha'ani, ban san me yasa take yin haka ba. Abin dai sai dai addu'a kawai, Allah ya kyauta. Can sai ga nan Jibril ta shigo, tana shigowa tana ina Hadi Mamu Zayin take? Na je ni falo ban ganta ba, shine in ce ba na zo nan, nan ɗin ma ba ta nan. Sai ma Hadiya ta ce wataƙila tana ɗan ɗakin ta. Sai ce okay, ni ma na kalle ta ne yau ɗin gaba ɗaya kamar ranta a ɓace. Ta ce ke ɗin ma? Ya ce eh. Sai Baba Oke shi ce ah, mu ɗin ma yanzu abin da muke magana akai kenan. Ta ce oh, kuma kun gani ko? Ta ce eh. Ta ce wataƙila kuma ba zai wuce Alif ba, in ji Jibril. Sai ya ce wallahi mu ma ita muka yi tsammani, in ji Okesh. Sai ta ce oh, kuna nufin dai irin tsammanin mu ɗaya kenan. Ka ai gaba ɗaya Alif nan bai san me yasa take yin haka ba, gaba ɗaya tana da wuyar sha'ani. Baba Okesh ya ce ai Alif haka take, wuyar sha'ani gare ta. Ta ce gaskiya tana ba wannan matar wahala, ita ma dai take biye ta. Sai Baba Okesh yake cewa ai dole ne ta biye ta akan duk abin da take so, saboda Alif tana da matuƙar muhimmanci a wajen Muzayyin. Yar uwarta ne da za ta rasu ta bar mata ita kuma ta danƙa mata amana a wajenta, shi yasa ba za ta iya juya baya akan duk abin da Alif take so ba. Ta ce haka ne kam.
Ta ce to ba zuwa, dama shayi na zuwan ɗan ɗauka. Sai ta je tana ɗauko kofi. Ta ce ko na zo da taimaka miki ne? Ta ce a ba komai, mutum shayi kawai zan ɗauka. Sai ta zo ta ɗauko kofi tana zuba shayin, ta ce ina dai ba siga. Ta juye ta Zira ta ce yanzu kina ganin wannan abu mai sauƙi ne je ne masa wannan tambayar? Ta ce mai sauƙi ne ba, ni ban ga wani abun tashin hankali a wannan tambayar ba, kawai ki je ki zaki iya. Ta ce mata kai gaskiya ke ce bai ke ganin haka, amma idan ya gane fa? Ta ce wai ta ya zai gane ne? Ta ya za a iya gane? Ba wani gane wanda zai yi, kawai da yake dai ki je ki tambaye shi. Ta ce kai, ta ce yanzu in ki tsaya zuwa tsaya, ki ɗan samu ki ɗan shaƙi numfashi ki dake sai ki gwada yanzu na gani. Sai ta ɗan juya ta ce kai gaskiya ni ba zan iya ba. Ta ce ya za ki kare ne tun daga yanzu? Kawai ki je ki, babu wata damuwa, babu wata matsala. Na faɗa miki duk abin da na faɗa miki ki kawai ki. Ni duk na riga na san fa ansar ma eh ce kawai. Kawai dai ke ce dama kike cikin ruɗani, amma ni komai a bayyane yake. Ke ce kawai kika ruɗe kanki, amma ina so ne ta tabbatar miki, kuma tabbatar wannan ina so ne saboda ke. Saboda haka ki je ki gwada tambayarsa, ni kuma na san amsar da zai baki. In ya so sai ki zo ki gaya min ko menene, ina tsaye nan na jiran ki. Ta juya dai tana tafi tana ki je mana. Sai ta juya sai ta zo ta ce Laila, ta ce ki je mana tukuna ta shiga. Umar ko suna tare da mata a ɗakin karatu, inda mata yake ce mishi mun gama kai a mata yake ce mishi mun kai komai da komai, yanzu file ɗin yana ofishin jami'an tsaro kuma suna gab da kiran Mr. Hilmi domin gudanar da bincike. Sai Umar yake cewa na san dai ba zai aminta ba. Sai ce eh, amma dai alhamdulillah muna da ƙwararan hujjoji, wannan karin Mr. Hilmi ba zai iya kaucewa doka ba. Sai Umar ya ɗan ja numfashi sai ya juyo yake cewa wato Mat, ina ganin ƙoƙarinka sosai yanda ka tsaya tsayin daka muke yaƙi da mahaifinka duka saboda mu. Sai ce amma ya ce a'a Umar, ba fa ina yi don kai ba ne, ina yi don kaina. Ni kaina ba zan so ina rayuwa da irin wannan mutumin yana bibiya ta ba. Saboda haka kar ka damu, ba komai. Sai ga Zira ta shigo ta buɗe ƙofa ta ce a'a to shikenan, tunda ake kuke yi zan dawo anjima. Ce ba komai Zira, shigo, ni ma tafiya zan yi. Ya ce Umar sai mun yi waya, ni zan je akwai meeting da nake da shi a kamfani. Ya ce ki shigo mana. Ta shigo. Sai ce to ni na tafi. Ya ce sai anjima Zira. Ita ma ce masa ta ce anjima. Sai ya fita ya bar su. Sai Umar ya ce masa ya dai? Ta ce a dama na zo zan tambayi ka wani abu ne, amma tunda kana aiki zan tambayi. Ya ce a'a ki zo mana ki tambaye ni, ba komai. Sai ta so take cewa a ba aiki za ka yi ba? Ya ce eh, me yasa ki tambaya? Ta ce to shikenan kawai in ka gama ma zo mu yi magana. Yana dakata mana ta wuf ta fice. Ta zo ta tsaya ta ah to ba aiki yake ba, tunda yana aiki me yasa zan tambaye shi? Sai ga Jibril ta zo tana ganin ta ce ah Zira ke ce a nan kuma? Zo mu shiga cikin man. Ta ce ah Jibril, ba wajen mijinki zaki je ba? Ai tun da kina kai kawo a nan wajen na san cewa wajen mijinki ke so ki je. To ba kuma ai zaki iya zuwa wajen mijinki ko baya nan ne? Ta jawo ta kawai tana buɗe ƙofa kawai sai ta ga Umar ɗin. Ta ce ah yi haƙuri Umar, ban san kana ciki ba ai. Ta ce ya ce a ba komai kar ki damu. Sai ta ce to shikenan, dama ni zan ina so zan je kicin ne, ba zan tafi ba, in bar ku kawai. Ta tafi abinta. Sai ce mata ya dai? Ta ce a ta gane ne kawai a bakin ƙofa shine kawai ta zo ta jawo ni har muka shigo. Sai ce okay, kina nufin baki tabba kina tsaye ki a bakin ƙofa tun ɗazu? Sai ce a'a kawai dai. Ta rikice ta rasa amsar da za ta bashi. Sai ke cewa to ina jinki. Ta ce a na bar Laila tana jira na ba in je. Ya ce a Lailan ba ta tafi ba ne? Ta ce mata eh ba ta tafi ba, na san tana jira na, yanzu zan je wajenta. Kawai ta wuf ta wuce. Sai ce a ransa Laila ba ta tafi ba sannan kuma ta zo wajena ta bar Laila, to wani irin abu take so tambaya? Tabbas kuma menene yana da matuƙar muhimmanci inda har za ta bar Laila ta zo nan. To ko dai ta zo saboda ni ne? Shi kaɗai yake tambayan kansa. Ashe ne da Nihat sun fito daga asibitin. Yake ce mata tafi dai a hankali. Za ta faɗi ya ɗan riƙe ta ce ya dai? Ta ce kai sun ɗebi jini ne da yawa. Ya ce kar ki damu, ki taka a hankali. Ta ce amma daga gani baki ci abinci da safen nan ba. Ta ce masa ban ci ba. Ya ce to shikenan, akwai wani abinci a nan kusa, na san abincin sai yana daɗi, za ki mu je ba? Ta ce ai tunda ka ce yana daɗi na sai yana daɗi, za mu je mu. Ya ce to shikenan, taho a hankali dan ke fa kina jin yunwa ba dama. Ta ce ai kai ma hakan take. Suna tafiya dai suna dariyarsu cikin nishaɗi. Ita kuma Laila kaf kaf ga ta nan ta taho Alif. Laila ta tare ta ce ya dai? Ta ce kin faɗa masa kuwa? Ta ce ai yana da aiki ne. Ta ce ban gane yana da aiki ba, faɗa mun da yanzu me ya ce ba yana aiki ba. Ta ce a'a ina ce muke yana aiki kan ban faɗa ba mana. Ce kai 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 Zaira, yanzu dai kin je kawai kin kasa faɗa dai kawai na faɗa miki. Ta ce ni mene ni kawai gaba ɗaya ina shiga da na gan shi ma sai na ji gaba ɗaya abin da ke kaina ya fita. Ta ce wannan ai shine alamar soyayya, idan na ce miki kuma kina son sa ki zubi ki uzura mun ki haye bom kaina da masifa ki ce ba haka ba. To wannan in ba soyayya ba faɗa min menene yake sa a ci haka? Ita da ta shiru ta ce mata ba wani soyayya, kawai dai ni na kasa ne kawai, kuma aiki yake yi ba wani, ke dai kawai kina son sa dai. In na faɗa ki ce a ba haka ba. Ni aka sa wa Laila ɗin kawai, amma ke kan ke ce ai asalin Laila ɗin ma ai soyayya. Ta shiru dai ta ce yanzu dai Laila ya za a yi? Ta ce sake rehearsal za mu yi yanzu, in so sai ki je ki koma. Ta ce kai gaskiya ni ba zan koma ba. Ta ce a me yasa ba za ki koma ba? Za ki kawai, kar ki damu, a ni za ki wa, ki daure dai ki.
Ita dai Zira ta yi shiru. Ta shigo kamfani take tambayar sakatariya cewa Mat ya zo? Ta ce bai zo ba. Ta ce wataƙila yana ofishin jami'an tsaro. Ta ce Nihat fa? Ta ce shi ma bai zo ba. Ta ce wataƙila suna tare. Ta yi shiru, sai ga Mr. Hilmi yana kiran. Ta ce Hilmi, sai ta juya ta ce mata a idan sun zo sai ki sanar da ni. Ta ce ba komai. Sai ta bata ɗauka ba ta tafi. Shi kuma Mr. Hilmi ya ce kar ki ɗauka Alif, kar ki ɗauka. Sai shiru, ya ce dole fa na samo mafita a wannan harkar. Kawai zan manta batun Alif ɗin nan tukuna, in samu wani ƙwararren lauya da zai gano min menene a cikin wannan kundin. Sai dai shiru can, sai ya kira wani lauya ya ce masa ya zo ya same shi. Daga nan ita kuma Alif bayan ta ƙara komawa ofishin da ta zauna, sai sake kiranta, sai ta ɗauka. Ya ce okay, ba da ba ki ɗaukan wayata? Ta ce ba wai bana ɗauka ba ne ɗazu, ina wajen da ba zai yiwu na ɗauka ba ne. Sai ce mata okay, to ya me a cikin wannan file ɗin? Ta ce Nihat ne kawai da Mat suka sani, kuma zai wahala a iya samuwa. Ta ce ni fa kin san a cikin tsari na bana san zai wahala, ban san kuma ba zai yiwu a gano ba. Saboda haka ya rage naki, kin san dai me zai faru idan na tona miki asiri. Ta ce masa ah, to me yasa za ka yi haka? Na ce maka na yi iya ƙoƙari na. Ya ce ba wani iya ƙoƙarin ki, gano mu abin da yake file ko kuma in tona miki asiri. Wannan cewa wannan karan fa ba zan iya shawo kan Umar akan wannan. Sannan sai ta kira waya, ta kira mata, ta ce kana ina? Okay, ka fito, shikenan za mu haɗu a gida da Allah. Ya ce, ta ce okay, akwai wani batun kamfaninnuwa ne da za mu yi. Ya ce eh, yana da matuƙar muhimmanci. To shikenan, sai ta kashe wayan. Ta ce dole ne fa na san yadda zan yi wannan karan, in ba haka ba Hilmi ya jiƙa min aiki. To ko ya za su ƙare.